Mataimakin gwamnan jihar Kano ya bayyana abubuwa iri mabambanta waɗanda ba a yi zaton za a ji daga bakinsa ba, haɗe da tonon silili a kan tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abdullahi Umar Ganduje. Kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan cikin wannan tasha ta mai albarka, Jakadiyar Arewa TV, ku biyo mu da subscribers har da ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Hakikanin gaskiya, mataimakin gwamnan jihar Kano mun ji daga bakinsa yayin da ya fito yake bayyana irin abubuwan da suke tsakaninsu da Ganduje, wanda suka bayyana irin baƙin cikin da take a cikin zuciyar Ganduje da kuma hasadar da take a cikin zuciyar Ganduje, yayin da suka fassara da cewa dukkanin wata wuta da take tashi ko kuma wani munafunci da kisisi na Ganduje ne yake tada ita, yayin da ya haɗa gan ɗin mutane wajen ganin cewa ya yaƙi gwamnatin jihar Kano kuma ya yaƙi farin ciki da zaman lafiya a cikin jihar Kano. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci ta Allah ba tashi ba. Mataimakin gwamnan jihar Kano ya tabbatar da cewa Ganduje ne wanda ya je ya haɗo a baki da shi kansa a shugaban hukumar tsaro ta Najeriya wajen ganin cewa an kawo Aminu Ado a jirgi haɗe da waɗansu manya-manyan dakaru wanda za su ba shi kariya, haka zalika za su tada tarzoma a cikin jihar Kano. Shin Ganduje ya kasance masoyin kansa ko kuma ya kasance masoyin talakawan jihar Kano? Baya da bayan haka kuma ya sake bayyana cewa bayan da an samu kwanciyar hankali haɗe da farin ciki, Gandujan ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa ya cusa waɗansu mutane aƙida a cikin jihar Kano, ta yadda za su fito su zanga-zanga su yi kone-kone haɗe da ba su waɗansu kuɗaɗe. Duk wannan kisisi na Ganduje ce haɗe da makircinsa don ganin cewa haƙansa ya cimma ruwa. Sai dai kuma har yanzu ana yi wa Ganduje alkawarin cewa haƙansa bai cimma ruwa ba, kuma yanzu idan ya ce zai ƙara amfani da wani mataki na wanda ba daidai ba, su adda gwamnati komai za su iya yi wajen ganin cewa sun wulaƙanta mutum a cikin jihar Kano. A kiyayi jihar Kano, jihar Kano yanzu jiha ce mai tsafta, an tsaftace ta daga dukkanin irin almundahana da cuwa-cuwa da almundahana da aka aikata a cikin jihar. Hakikanin gaskiya wannan lamari yana matuƙar ba da mamaki duba da yanayin yanda ake ta miƙa saƙonni ga shi kansa tsohon gwamnan jihar Kano ɗin, gwamnan jihar Kano ɗin wato dai Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, akan abubuwan da yake na yau da kullum wanda ba daidai ba. Mutane da dama daga ɓangaren talakawa da kuma ɓangaren masu mulki da ɓangaren masu kuɗaɗe a cikin jihar Kano sun fara ganewa ne Ganduje. A cewar mataimakin gwamnan jihar Kano ɗin, lalle babu shakka wannan abu ne wanda ya kamata mu tsaya mai tsawo mai duba na haƙiƙa a dangane da rayuwar Ganduje. Ganduje so yake kawai ya riƙa gwara kanmu, yana cutar mu, yana kai mu, yana baro mu a matsayin mu na talakawa jihar Kano. Ko da a ce mai girma gwamna bai ce komai ba, to lalle babu shakka ina magana ne da bakinsa. Kuma Ganduje yanzu ne lokacin da ya kamata a ce ya kwashe kurkuren duk da ya shirga a cikin jihar Kano. Ya mai da jihar Kano kamar wata gonar kaka, ma'ana dai kamar gonar gado. To a don haka lokacin ƙwato ta daga hannun 'yan bayi ya dawo, za a samu a samar mata da 'yanci jihar Kano, wanda kowa zai samu sakewa kuma samu 'yanci mai kyau a cikin jihar Kano, ba kamar da da take a hannun Gandujan ba. Wannan su ne maganganun mataimakin gwamna, wanda hakan ya yi matuƙar faranta waɗansu. Waɗansu kuma suke ganin ba daidai ba ne a ce ya fito ya yi waɗannan maganganu kamar azarɓaɓin ya yi yawa, sai dai da yake ya ce duka maganganunsa babu wacce ba zai iya sakewa ba ko nan da shekara na wace, yana jiran lokacin da zai maimaita haka. Da masu mu ne da kullum, shin wani irin fatan alkhairi ya kamata ku yi a gare mu duba da yanayin yadda masarautar Kano ta daina girgidi ta tsauna can? Ku ci gaba da yi mana comment da liking. Jakadiyar Arewa TV, Jakadiyar Arewa TV tamu ce, ta ku ce baki ɗaya.